Shin wai akwai so? A kwanakin baya mun gabatar da muƙala inda muka amsa tambayar ma'anar so, inda a ƙarshe muka yi tambayar cewa shin akwai so ko kuwa dai tunanin mutum ne kawai yake haska batun so a zuciyarsa? To a yau idan Allah ya yarda za mu amsa wannan tambaya. Tun da farko dai ya kamata mu numfasa, mu yi tsam da ranmu, sannan mu zurfafa tunani, mu yi amfani da tunanin zuciyarmu da ƙwaƙwalwarmu domin amsa wannan tambaya tun kafin ma mu nemi ƙarin bayani daga masana da magabata. Kuma babu shakka mu shaida ne cewa lallai akwai so kuma yana yin tasiri a rayuwarmu. Dalili kenan ma muke saka masoyanmu a zukatanmu, muke tarayya da su a cikin al'amuranmu na rayuwa. Saboda akwai so, shi yasa muke ji a ranmu cewa muna son wane ko wanci, muke ƙin wane ko wanci. Saboda akwai so, shi yasa muke auren wane ko wanci, kuma muke ƙin auren wane ko wanci. Saboda akwai so, shi yasa muke sadaukar da kanmu ko abin hannunmu ga wane ko wanci. Don haka, a bisa tunanin kanmu da nazarinmu, lallai akwai so. To bari kuma mu matsa gaba domin tantance wannan tambaya. Shin me masana ko magabata suka ce? Manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lallai ya tabbatar mana cewa akwai so kuma akwai ƙi. Za mu gane haka ne ta hanyar bibiyar zantuttukansa da suka shafi lamarin so ko kuma ƙi. Jama'a, a tarbe mu a kashi na gaba domin ci gaba da jin wannan muƙala. A huta lafiya. Naku Bashir Yahuza Malumfashi, Dausayin Ƙauna.